إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 19 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 4, shekara ta 2026. Yau muna safiyar Talata da muka dawo a wannan makaranta ta mai albarka da muke yi ta littattafai guda uku: littafin Sifatu Salatin Nabi, da Riyadul Ulfati wal Mahabba fi Adabi Zawji wa Huquqihi, sannan da Sunanin Qallal Amal Biha. Cikin ikon Allah, bayan ɗan hutu da muka tafi na ibada ta azumi, to gashi Allah ya ƙara dawo da mu, yau za mu ɗora in Allah ya yarda. Allah ya sa mana albarka da ni da ku. Allah ya tabbatar da mu akan biyayya ga Allah. Allah ya ƙara fahimtar da mu addininsa. Za mu ɗora a cikin Sifatu Salatin Nabi. Za mu tashi idalata hadhal qiyami wa wujubul itminani bihi, shafi na 1000 nake ji da 600 ko da 90. Shine bayan ya gama mana wato ruku'u, an yi bayani akan ainihin zikiran da ake a ruku'u, sannan da zikiran da ake an ɗago daga ruku'u, al-i'tidal min ar-ruku'i. To shi ma a gaya mana irin zikiran da ake yi yayin da aka ɗago daga ruku'u. Gashi akalla ya kawo mana kala guda 10. Ina kyakkyawan zaton a nan muka tsaya. Mun daga dogo daga ruku'u, wani irin zikiri ake yi? To za mu tashi idalata hadhal qiyami, tsawaita wannan tsayuwa, wa wujubul idmi inani fihi, da wajabcin nutsuwa a cikin wannan tsayuwa, wato dagowa daga ruku'u. Yayin da aka yi ruku'u, idan an dago daga ruku'u to ana tsayawa. To tsayawa ko dadewa a tsaye ɗin nan shi za mu yi bayani yanzu. Ba daga dagowa daga ruku'u a tafi sujjada ba, babu sallah wannan. Lalle an dago ana dan dadewa a tsaye. Sannan tsayuwa ɗin nan bayan an dago akwai wajibcin dumanina. Wajibi ne a samu nutsuwa a wannan tsayuwa lokacin da aka dago daga ruku'u. Ana buƙatar tsayinta da kuma daɗewa da kuma nutsuwa a cikin wannan ainihin wato tsayuwar da aka yi kafin a tafi sujjada ake nufi. Ita za mu yi bayani. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya ja'alu qiyamahu, yana sanya tsayuwarsa, haza wannan wacce muke bayani, wato bayan ya dago daga ruku'u, qariban min ruku'ihi, tana kusa da ruku'unsa. Irin dadewar da ya ruku'u, to irin wannan dadewar yake idan ya dago daga ruku'u. Shine ma'ana qariban, tana kusa, min ruku'ihi, daga ruku'unsa, kama ta kaddama, kamar yadda mun yi bayanin nan a baya. Kai bal, malam ya ce kai bar wannan karatu ma ka ji wani sabo. Kana ya komo a hayanan, kai wani jikon Annabi yana tsayawa, hatta ya kula laqa'ilu, har sai mai faɗi ya ce qad nasiya, shin Annabi ya manta ne? Ya manta ma yana yin sallah ne? Min dole ma ya komu, saboda wai daɗewar da ya tsaye. In ya dago daga ruku'un, yana auna shi ne irin dadewar da ya a tsaye, irin dadewar da ya ruku'u. Dan haka idan mutum ya dago da idan Annabi ya dago daga ruku'u kafin ya tafi sujjada, ya ce irin dadewar da yake, wallahi wani mutum in ya kalli Annabi yayin da ya kalle shi ya san yana yin sallah ya yi tsaf, sai ka ji mutum yana cewa to Annabi ko mun tawayi yana sallah ma da banga ya ci gaba da tafiya zuwa ruku'u ba. Kaga yana nuna ma sunnar yadda Annabi yake yi. Wa kana ya'muru bil ilmi inani fihi, Annabi ya kasance yana umarni da a rinka nutsuwa a cikin wannan tsayuwa yayin da aka yi ta, yayin da aka dago daga ruku'u. Faqala, domin ya faɗa, limusi'i salatihi, ga mai mugusta sallarsa, wanda yake ɓata sallar nan tasa, sai ya ce da shi sun marfa'ara saka, sannan ka ɗago kanka, ai daga ruku'u yake nufi, hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita tsaye. Fa ya'khudhu kullu azamin ma akhadahu, kowace gaba sai ta riki matsayinta.
Ba daga ɗagowa ba, kafin gaɓarka ta koma inda kake, kafin gaɓarki ta koma inda take ki ce za ki tafi sujjada. Kowace gaba sai ta koma inda take, shine ma'ana fa ya akhudhu kullu azamin ma akhadhuhu, kowane gaba sai ta koma inda take, sannan ne mutum yake tafiya ainihin wato ruku'u. Wa fi riwayata, wata riwaya ya ce wa idza rafata, idan ka dago daga ruku'u, fa aqim sulbaka, ka tsaida bayanka, shine sulbaka, ka tsaida bayanka. Warfa ra'saka, ka daga kanka, a wata ruwayar hatta tarji al-i'zamu, har sai kowane kashi ya koma ila mafasiliha, gabata. Kowane kashi sai ya koma inda yake, sai ya koma mazauninsa, sai ya koma gabarsa. Wa zakara lahu, daga ƙarshe kuma ya ambata wa mai mugusta sallarsa, annahu la tatimmu salatu li ahadin minan nasi, babu wani mutum daga cikin mutane da sallarsa za ta cika idza lam yaf'al zalika, idan bai aikata haka ba. Mutukar yayin da mutum ya dago, yayin da kika dago daga ruku'u, baki tsaya tsayi kyan ba, kowace gaba ta koma inda take, an samu nutsuwa sosai, to sallah babu ita. Mutukar mutum bai aikata haka ba. Wa kana yaqulu, ya kasance yana fada, yana cewa la yanzuru Allahu azza wa jalla, Allah baya duba, ila salati abdin, sallar bawan da la yuqimu sulbahu, baya tsaida bayansa, baina ruku'iha, tsakanin ruku'inta, wa sujudiha, da sujjadarta. Ma'ana in ya dago daga ruku'u, mutuƙar baya tsaida bayansa, yana ɗagowa bayansa bai miƙe ba, ya tsaya ƙyam, dago daga ruku'u haka, gashi haka misali, sami Allahu liman hamida, to sai ya tsaya kyam, haka ake nufi, kyam, ka tsaya kyam haka, gashi na tsaya kyam, kowace gaba ta koma inda take, sannan sai mutum ya ce Allahu akbar, sai ya tafi sujjada. Mutuƙar yayi haka, misali shine gashi gashi, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, kawai ya tafi sujjada. Kaga bayan sa bai koma inda yake ba, kaga baya bai tsaya ba, to wannan bai da sallah. La ne Allahu, Allah baya duba, kalmar baya duba, Allah ba zai karɓa ba, baya kallon wannan sallar, baya kallon ila salati abdin, sallar bawan da la yuqimu sulbahu, baya tsaida bayansa, sai bayansa ya tsaya kyam tukun ya miƙe, sannan ya tafi ruku'u. Shine ce bainar ruku'iha, tsakanin ruku'u, wa sujudiha, da sujada. Sujadar ma ma'ana yayin da ya sujada, to idan ya dago daga sujada sai bayansa ya tabbatar ya miƙe, ba yana lankwashen nan ba, daga ɗagowa kafin ya miƙe ya zauna kyam ya ƙara tafiya sujada ta biyu, ita ma wannan sallah Allah baya karɓar ta, Allah baya kallanta. Saboda haka nan ana nuna mana na a waɗannan rukunai guda biyu, shine yayin da aka ɗago daga ruku'u a tsaya a samu nutsuwa sosai, sannan a tafi ainihin ruku'u. Yayin da aka ɗago sujada a tsaya a nutsu sosai, sannan a tafi sujada ta biyu. Ina fata an gane, matuƙar mutum baya wannan, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. To a nan za mu yi tsayawa, sai mu tashi a sujudu yanzu. Wato tun da ya ɗauko mana sallar nan tun daga farko har zuwa nan, an gama da ruku'u kenan. Yanzu za a shiga siffar kuma yadda annabi yake yin sujada, shine a sujudu, yadda yake yin ta da irin zikirin da ake yi, an gane ko, da komai da komai da yake cikin ta. In Allah ya yarda, yanzu tun daga farko, kabbara harama, tsayuwa, a karanta Fatiha, a karanta sura, a yi ruku'u da abin da ake faɗa a ruku'u, a ɗago daga ruku'u da zikirin da ake faɗa in an ɗago daga ruku'u, sannan da nutsuwar da ake yin an ɗago daga ruku'u, sannan a tafi sujjada, a tafi ainihin wato, sannan bayan an ɗaga, an ɗago daga ruku'u, an tsaya kyam, an gane, to shine sai a tafi sujjada. Ita za mu tashi idan Allah ya kaddara mana mun samu dama, ko gobe ko kuma sati mai zuwa. Ya Ubangiji Allah ya sa masa albarka. Abinda makaranta a nan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu.